Cin zarafin yara da sunan fyaɗe a arewacin Najeriya yana so ya zama ruwan dare, wanda duk mako sai ka ji sabbin labarin faruwar hakan. Wannan cin zarafi na fyaɗe ga yara ƙanana bai ware jinsuna ba, domin a nan wani matashi bebe mai suna Ibrahim Mamman, mai shekaru 34 haihuwa ne, mazaunin anguwar Nainawa da ke birnin Damaturu a jihar Yobe, ya faɗa komar rundunar 'yan sanda reshen jihar Yobe bisa zargin yin luwaɗi da yaro ƙarami a masallaci. Tashar WTV ta bibi lamarin, ga kuma yadda ta zanta da mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar Yobe, ASP Dungus Abdulkarim.
Shine na wani bawan Allah wanda ya yi ci zarafin yaro ƙarami mai shekara 8, inda aka kama shi na ƙarshe wanda ya masa shine a cikin masallaci aka kama sa yana ƙoƙarin yin ko kuma yana lalata da wannan yaro. A cikin namu bincike mun zo mun fahimci cewa yana lalata da wannan yaro na kusan kashi biyu kenan a cikin lokaci kaɗan. Kuma Allah ne ya san kawai mutane nawa ko kuma yara nawa wannan bawan Allah yake musu wannan abu. Wannan mutumin shine mai suna Ibrahim Mamman, yana da shekara 34, daga wata anguwa da ake kira Nainawa a cikin birnin Damaturu ta jihar Yobe. Inda ya faru, ya ce na ɗaya shi yaron wanda aka yi wa lalata, ya ce na farko an kai sa wani waje ne a bypass, a wato a wannan anguwa wanda ya yi lalata da shi. Daga baya kuma ya sake rinjayen yaron, ya yi amfani da damansa ta wurin kai yaron masallaci bayan an idar da sallar isha'i, ya kuma lalata da shi. A wannan yanayi yana cikin lalatan sai mutanen anguwa suka ankara suka kama shi.
Ba a nan muka tsaya ba, shi ma yaron da ake zargin ake wannan lalata mun ji ta bakinsa.
Ya sunanka?
Ibrahim.
Ibrahim, shi wannan wanda aka kama ku da shi, me yake maka?
Muna wasa ne da wa'yansu yaran, sai ya gan sai ya ja ni na ji ciwo a masallaci, shi ne ya shigar da ni dole wai ma shi na shiga.
Ya taɓa saka a wani waje kafin ya saka a masallacin?
Eh, a bypass ne ma ɗayan.
Me yake baka idan ya kira ka?
Ba kawai kallon waya ne.
Kai kaɗai yake kira yake sa a masallaci da bypass ko kuma har da waɗansu daban?
A'a, akwai wani maman baya irin wani.
To, ya taɓa cewa irin zai dake ka idan baka yarda da shi ba?
Eh, ya taɓa yi a ɗayan da za mu je mu bypass, ya taɓa mun haka.
Ka taɓa gaya babanka ko mamarka irin wannan abu da yake maka?
A'a.
Me yasa baka gaya musu ba?
Ya tadda masallacin nan an sa sakata daga ciki, waje kuma ba takalmin kowa. Da ya taba bai yi ba, sai ya bige masallacin ƙofar yauren da sawunsa, sai ya tadda shi. Sai da ya ce, "Mi kake a masallaci?" Sai ya ce, "A ya zo sallah." Ya ce, "Sallah kuma da takalminka?" Sai ya ce, "Kamar gaskiya." Ya ce, "Gami ya yi haka?" Sai ya mare shi. Sai ya zo ɗaura wandonsa, ya ce zai sallah. Shi kurman da ya ɗaura wandonsa ya zo, sannan ya fito da shi zai taho, yaro ya gudu. Shine maƙocinsa Sa'idu ya fito ya bi yaro da gudu, yaro ya gudu a gida.
Amma shi ɗin yana da aure ko ba shi da aure?
Yana da aure, har yana da dama.
To me kake so gwamnati ta yi maka?
Mu abin da muke so gwamnati ta mana, abu doka musulunci sara don a hukunta irin wa'annan, don yanzu ya taɓa yin prison ɗin kaɗan, ya je ya dawo, bai ɓata lokaci ba gasa ya sake.
Suna kasancewa da yaron a koda yaushe ne ko kuma wannan shine karo?
Ba A wannan yaro shi karo na biyu, sun ce na ɗaya sun ya bypass, na wannan a masallaci. Eh. Amma kuma banda wannan akwai yaran da suke, amma da ke ba a kama su ba din, shikenan ba za a ba da bayani ya gashi gashi ba.
Ya daɗe yana yi kenan?
Eh. Kallon waya ne, yara anana ne da wanda ba su da wayo ko ɗanin keke haka kawai.
Yana ba su waya su ɗan yi kallo a cikin.
Eh.
Za ka ga al'umma suna cewa iyaye suna da sakaci wajen bai wa 'ya'yansu kulawa sosai, wanda hakan ya sa masu irin waɗannan laifuka suke samun damar yi musu. Shin kuna bai wa 'ya'yanku kulawa sosai kafin a koya irin wannan abu?
To, wannan din muna daidai gwargwado abin da ya kamata mu sara. Don tun da yaran wasu ma za su mu karantar da su, balle kuma namu suna nan. Kuma yanzu ne wannan yanayin ya shigo ba boko, amma za su yi boko, za su yi karatun.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙayatattu na bidiyo shahararru na ban dariya